Annabi kar ku cutar da ni, wallahi maman Hajiya ce, ko me ma kuke so za ta ba ku.
Yanzu na ji batu, yanzu kai magana, amma na rantse da Allah ko kina ganin komai muka tambaya za ta ba mu? To, ya ki ci ubanki, amma ki riƙe nan ta akai?
Eh.
Allah ya taimake ki, Allah ba ki riƙe nan ta akai ba. Na rantse da Allah da kin gane baki da wa. Kira ta.
Hello mama.
Na'am Ummi, Ummi ina kika shiga ne? Kwana biyu ba mu ganki ba, muna ta neman ki.
Mama, sace ni aka yi.
A'udhu billahi. Ummi, kina ina?
Ina.
Kawo nan. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam Barawo, dan Allah kar ka mata komai.
Ni ne ɓarawo? Ba ɓarawo ba ne. Mai neman haƙƙina ne wajen al'umma.
To malam mai neman haƙƙi a wurin al'umma, dan Allah kar ka wa Ummi komai.
Ka daina haɗa da Allah, ni ba aikin Allah nake ba. Ni na sace Ummi.
To me kake da buƙata? Allah ko nawa zan ba, kar ka cutar min da 'yan leleta.
A ashe dai ana son ki a gidan, kwantar da hankalinki. To kina ji?
Ina jin ka.
Kuɗi nake so ki bani 7,000.
Miliyan 7?
7,000 ba gidan uban wa za a samu miliyan 7? 7,000 nake so.
Naira 7,000, akan 7,000 ka sace min 'yata?
In na ce ki bani bani za ku yi, ku masu kuɗi kuna kyauta ne? Ki dakata ki ji, sannan kuma ina son garin tuwo loka 7.
Garin tuwo?
Eh, loka 7 da shinkafa loka 3, kuma bana son ya Hausa, ya gwamnati nake so. Kina ji? Ki buɗe da supageti guda ɗaya, sannan kuma da paket ɗin magi guda ɗaya.
Malam Barawo.
Eh, ya za ki dinga cin ɓarawo ne? Sai in
Kai haƙuri.
To, kina ji? Da magi paket ɗaya.
Ina jin ka. To.
Yanzu yanzu nan in ba a ba da su bo alƙur'an sai in kashe Ummi.
To don Allah a ina kuke, a zo a same ku a kawo muku?
Shi ne mu za mu faɗin da muke sallan yan sanda su kama ku dai ina ne ango ku, sai in turo yaro a mashin ya zo ya ansa.
Anguwan shanu muke.
Ango shanu?
Eh.
Ok. To ba matsala, zan turo yaro, amma za ku bashi 100, ku za ku biya mai mashin fa, baya cikin wannan.
Ni ba damuwa, ni har gurin ma in yana so za a kai shi da mota.
Zan turo yaro, ku za ku biya na mashin 600, sannan kuma ga kuɗi 7,000, shinkafa loka 2 ɗan gwamnati ba ya Hausa ba, sannan kuma garin tuwo loka 7 da magi paket ɗaya.
Insha Allah ana rubutawa.
Shikenan, da Allah ai sauri, da Allah in kun dan gama girki ma da Allah a dan zuba a ko a leda ne, in ba kula sai a taho min da shi.
To ba matsala, ba matsala.
Na gode.
To malam Barawo, sai an jima.
Ke sai in dake ta fa in kuna ƙara.
Wayyo, yi haƙuri, yi haƙuri.
To. Ashe dai iyayenki na san ki.
Na zo muku da sababbin ƙayatattun magunguna na gargajiya, wato Islamic, wanda a da ba mu da su, shi yasa ba mu tallan su ba, amma yanzu da izinin Allah mun mallake su. A ciwon typhoid da malaria ciwo ne wanda zaka ga kana ta zazzaɓi, ciwon kai, yawan kasala da dai sauransu. To wannan maganin yana maganin typhoid da malaria sosai. Insha Allahu ana warkewa garau, ba wai ciwon ya tafi ya dawo ba. Yana maganin typhoid da malaria sosai. Sannan kuma muna da maganin ƙarfin maza ingantacce na gari. Wannan maganin na ƙarfin maza yana wanke dattin da ke mara, sannan kuma zai ƙara maka ƙarfi, ƙara maka kuzari. Kuma herbal ne, itatuwa ne daga sassaƙe ne na itace wanda bai da cutarwa, bai da matsala, kuma insha Allah za ka samu waraka, za ka samu sauƙi da izinin Allah. Sanyi ya kasu kala kala ne, akwai sanyin gonorrhea, akwai sanyin mara, akwai kuma sanyi mai sa ƙuraje, akwai kuma sanyi mai sa ƙuraje gaba, sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaban namiji zai koma ƙarami. So insha Allahu duka muna da shi. Sannan kuma wannan maganin basir ne. Akwai basir mai fito da duburan mutum, akwai basir wanda mutum zai je ta yunƙuri yana wannan. A wannan insha Allahu sahihin maganin basir ne. Sannan kuma wannan maganin na sanyi ne na mata, infection na mata. Wata za ka ga farin ruwa yana fito mata a gaba, wata gabanta zai ƙuraje, sannan kuma wasu ma har yana hana su haihuwa. Sanyi insha Allahu da izinin Allah ta yi amfani da wannan za ta dace. Sannan kuma akwai maganin ƙarfin maza na ruwa. Wannan shi ko maganin ƙarfin maza ne na ruwa ingantacce wanda za ka sha zai bi jikinka insha Allahu in kai sati 2 kana shan shi da izinin Allah za a dace. So muna godiya ga masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya, sannan kuma da inda kake a faɗin duniya insha Allahu za ka muna wayar da maganin ƙasa-ƙasa, ba ma Najeriya kaɗai ba, har da Hausa Najeriya. Ga mutanen da ke Saudiya, yanzu haka magani yana Saudiya Makka. Duk wanda ke so insha Allahu sai ya magana a wannan lambar, akwai lambar da za mu haɗa shi da shi, zai je ko ya biya kuɗi, sai ya biya kuɗi ya ansa magani. Na gode sosai ga mutanen da suke Libya.
Muna da wakili a Libya. Ga mutanen da ke Nijar ma muna da wakili a Nijar, da wanda suke Algeria, da wanda suke da sauran ƙasashe insha Allahu. Muna hanyar da za mu yi processing ɗin magani. Duk wanda yake Najeriya kuma insha Allahu cikin 24 hours zai samu maganin shi, za mu mai waybill. Amma fa sai an biya kuɗi kamun mu tura magani ga wanda suke Najeriya, saboda muna samun matsaloli na wasu muka tura musu da ana biyan rabin kuɗi, magani ya je sai a cika rabi. Amma muna samun matsaloli, wasu mun tura musu maganin ba sa cika mana cikon kuɗin mu. Na gode sosai, ni ne naku.